Barka ku da kasancewa tare da ni a daidai lokaci tashar Media TV ke gabatar muku da labari. Muna muku fata ne kamar da kuke gani a cikin wannan bidiyo. Akwai wasu mutane da suke damfarar mutane ko suke sata mutane, kamar ma'ana suke mutane sata. Idan ka shiga tasi, takasi suke shiga takasi, wani lokaci suke dibawa in suka ga mutum cikin takasi sai su shiga tare da shi. Idan sun ka shiga tare da shi a cikin takasi, sai su yado maka dala 40 gaba gare ka. Idan ka duka zuwa ɗauka waɗannan kuɗi gaba gare ka, to he ka zamanto ka duka he su maka sata. To da su ma sata su ɗan tasi tsaya za su sauka. Bayan sun sauka can, in ka tafi zuwa gaba sai ka lalaba, sai ka ji an yi ma sata kalsa ko menene, ko kuma ko da za ka lalabo su ba ka samun su sai da sun kai ba. Ta haka muke kira ga 'yan uwa 'yan Nijar a duk inda suke a kiyaye. Bugu da ƙari kuma bayan haka nan, masu tiya kasuwa sayayya kamar a jami'a ko kuma kasuwa ko kuma duk inda dai kake dai kai ɗan kasuwa ne ko ɗan sana'a ne, a dinga kiyayewa, a dinga hattara da mutane, ba don mutum ya kamata a yarda da shi ba. Muna ba ku wannan bayani saboda an yi ma wasu haka ina hakan ganan, to don haka a kiyaye. Akwai 'yan damfara wannan wata da ya kama na Disamba, kun san lokaci ne taho na Janvier. Da haka muke kira ga 'yan Nijar, ba mu san wani abu ya same ku, a kiyaye, a sa tsaro. Sun shigo da wani salo na damfarar mutane da satan mutane a ko ta wani fanni, da haka ku kiyaye, ku sa tsaro ku tanku. Idan zuwan ka ne na farko a wannan tasha, kai wani subscribing, kai liking, kai sharing. Za mu ɗau samu bidiyo, za ka kasance tare da mu, za ku same shi. Muna muku fata alheri. Ku rubuta mana ra'ayoyinku a ƙasan comment.